Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A gurguje akwai tsokacin da ke so ɗan yi da kuma fata alheri zuwa ga wato shugaban gwagwarmaya na yankin Yarbawa, wanda ake masa laƙabi da Professor Ishaq Akintola, wanda a ƙarƙashin al'amuran sani nake so in ma 'yan uwanmu Hausawa Musulmai akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Ko shakka babu, lokaci yayi da ya kamata Musulmai su san cewa suna zama ne ba zaman kansu suke ba, suna zaman Musulunci ne. Kuma wannan tsokaci nawa ba wai ina yin ta ne ga shugabanni 'yan siyasan mu ba, a'a, ina yin ta ne zuwa ga shugabanni na addini da ƙungiyoyi na addini. A wannan farfeso, alherin Allah ya kai ma Farfeso Ishaq Akintola, darakto wanda yake farfeso ne, wanda yake shugaba, suna da ƙungiya mai suna MURIC, wanda wannan mutumi kowa ya san yana daga cikin ɗan gwagwarmaya na kare haƙƙin Musulunci da Musulmai baki ɗaya. Ina ga ba ni kaɗai ba, na san da yawa wasu za su ga ya sha ganin bidiyoyinsa ko maganganunsa kan wani abu da in an yi, musamman a jihar Legas, game da Musulmai, musamman abin da ya shafi hijabi da ake hana mata sawa a wasu makarantu na jihar Legas. Wannan Farfesa yana daga cikin mutumin da yake tsayin daka. Ba zan manta ba, akwai wani bidiyo da na gani nasa da yake ta masifa ga wasu, muna ga wani makaranta ne na ga na gwamnati, daga ina kyautata zaton wani makarantar secondary school ne, da aka fito da mata masu hijabi, WAEC ne za a rubuta, aka ce ba za su rubuta wannan WAEC ɗin ba saboda sun sa hijabi. Wannan Farfesa Ishaq yana daga cikin mutumin da ya jagoranci je wajen ya dinga musu musifa, yana ta musu faɗa kan cewa akan wani dalili a constitution na ƙasa akwai dokar da ta hana sa hijabi in za a rubuta WAEC. Wannan yana daga cikin aikin da yake yi wanda abin haskawa ne kuma abin koyi ne zuwa ga sauran 'yan uwa, musamman Hausawa. Ba nan kaɗai ba, duk abin da ya shafi mutuncin addini za ka ga ƙungiyarsu suna daga cikin wanda suke tsayin daka kan abin, kuma alhamdulillah, wallahi suna tasiri. Illa iyaka ina so in jan hankali ne ƙarƙashin wannan matsala. Professor Ishaq Akintola ya yi magana kwanan nan ma, banda abubuwan da suka faru a baya wanda in ya shafi Musulunci za ka ga yana magana. Kwanan nan ma ya yi magana kan abin da ya shafi Matthew Hassan Kukah, irin furucin da yake ga addinin Musulunci, wanda kowa ya ga abubuwa da ya biyo baya da irin faɗi tashin da ake ta yi, wanda a yayin da galibi ƙungiyoyin Musulmai suka yi shiru, a yayin da su ƙungiyarsu ta tashi suke ta mayar da martani ƙarƙashin wannan abu. Ina ga a ranar 20 da ranar 19 ga watan Januwari, wato ya zama kaman jiya kenan, 22, a wato 19 ga watan Januwari a 2020 kenan, ya mai da martani zuwa ga Matthew Kukah, wanda ke mata take "Stop Imposing Kukah on Us". Wannan yana daga cikin taken maganganunsa wanda aka yi rubutu mai tsayin gaske, wanda saƙo ne game da haka. To alhamdulillah, ya rage ga sauran ƙungiyoyi wanda suke, musamman wanda suke yankin arewa na Musulunci, da su san cewa haƙƙin da Allah ya ɗora masa na kare addini, ba addini bai da wata gatan da ya wuce yanzu ƙungiyoyin da suke ta fatakar yaɗa addini da su tashi akan irin wannan matsala, ya zama ba da'awa ne kaɗai ba, a'a, ya zamanto cewa idan wasu sun takali Musulunci akwai martani da ake mayarwa. Kuma wannan mun san sunna ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san Annabi yana da mawaƙa. Lokacin mawaƙa an sun yi waƙan zamba zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Akan bayar da ansa ga wasu, kamar musamman Hassan bin Sabit yakan bayar da ansa zuwa ga makiya idan sun yi waƙa zuwa ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya san wannan littafan tarihi suna nan da yawa. Sannan duk abin da zai je kai kuma game da abin da ya shafi mutuncin addini, an riga an san sunna ce ta manzon Allah mayar da martani. Kuma wannan sunna Alkur'ani ne, domin duk ayar da kaga Allah ya ce kul kul kul, galibi martani ne da kuma umarni da Allah yake yi ma masu imani ko kuma martani zuwa ga kafirai. Ka ɗauki Suratul Ikhlas kaɗai, wato da Suratul Kafirun kai, da Allah ya ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Wannan yana daga cikin martani. Wa man hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa abna'akum wa nisa'ukum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Da ayoyi makamantan irin wannan. To amma ba mu san menene ƙungiyoyin musulmai suke yi ba. Galibi abin da ya kamata a ce ana yi shine da abin da ya shafi irin wannan matsala, ya zama musulmai suna tsayin daka, duk ƙungiyoyin da suke da rajista da gwamnati duka, ya zamanto in matsala ta faru irin wannan, ya zamanto ana rubuce-rubuce ta kai koke, wannan ƙungiyar ta rubuta, wannan ta rubuta, kuma ana ci har sai an ji bakinsu sun yi shiru. A matsalar mu guda ɗaya ne, idan matsala ta faru mun fito mun hayaniya na farko, baka sake jin ɗuriyar mu, kuma an sha da mu kenan. To inda ake nasara akan kenan, su ma sun gane cewa da zaran ku bar su kwana 2 ne da sun hayaniya shikenan, a yayin da suna nan ƙarƙashin ƙasa suna cin burinsu. To ko shakka babu, irin kiran da nake yi, idan ma ba a da irin wa'innan ƙungiyoyin, ya kamata a riƙa samar da su domin taka wato ainihin tunkaran irin wa'innan maƙiya Allah. Domin yanzu duniyar ta juya, abu ne wanda ake yin shi da ilimi kuma a ƙungiyance. Domin su ma ɗin yanzu da ya tashi ya wannan gashi, duk abin da zai faru da su za ka ga mutane suna tashi su goyi bayan shi, duk da ba daidai yake ba. To amma ya kamata mu ya zamanto cewa kai a haɗe yake, duk abin da ya shafi musulunci ya zamanto an samar da ƙungiyoyi masu zaman kansu, masu rijista. Duk kawai su aikinsu su ne ta wato idan irin wannan matsalar ta taso, tunkaranta ta fuskan kai ƙara kotu da shari'a. A'a, mu yanzu ba matsala, yanzu ko wani abin da ya faru shikenan, wannan hayaniya da kwana 2 ta tafi, kuma alhali bai sauka daga kan maganan da yake ba, wanda ƙa'ida kamata ya a ci gaba da matsawa har sai an yi mana adalci kan abin da yake yi, don kar wani gobe ya gwada. Amma ba wannan magana, kuma muna da manya-manyan ƙungiyoyi a ƙasar nan, shiru kake ji, ba wanda ya magana cikin wani al'amura tsakani ga Allah. In banda jama'a ta naje an ce ta yi magana, ni ma cewa na ji an ce ne, dan ni ban gama rubutun ba kwata-kwata, ban ga bayani akan ta ba, amma ji ne an ce. Babu wannan magana. Amana dai ta addini yana hannunku malamai da shugabannin addini da sarakuna, kuma mun sani kiyama Allah subhanahu wataala zai tsayar da mu kan wannan addinin nasa, ya ga mun ba mu addinin kariya lokacin da ake takalansa ko mun bayar ba. Kowa zai bayani, kowa zai bayani. Ba mu je mu zauna mu zamanto muna kare muradinmu da na 'ya'yanmu, me za mu ci, me za mu tara ba. A'a, me addini zai samu, me addini zai tsar da shi. Domin yana daga cikin abin da ke bakanta mu mummunai rai, ya zamanto mutane suna tsangwaman addini. Wani yana daga cikin abin da ke bakanta mu rai. Saboda haka irin wa'innan abubuwa muna kira zuwa ga musulmai baki ɗaya da a yi koyi da su Farfeso Ishaq Akintola, Bayarabe ne. Ka duba kuma a jihar kudanci yake, amma daga can yake sako saƙonsa saboda yana wakiltar musulmai ne. Ba maganan ɓangaranci ake ba, ba maganan yare ake ba. To amma ka rasa irin zaman banzan da muke gamu da yawa, amma yawan bayi da amfani. Bai da amfani, illa iyaka mu kowai matsalar mu matsalar mu ne. Saboda haka ina ga lokaci yayi da ya kamata mu gane illa ne gaba. Kuma billahi lazi ba za mu gane illan ba sai nan gaba. Sai nan gaba. Illa iyaka abin mu almajirai mu fito mai ta hayaniya, mu ba mu da wani fawa. Sai dai mu ta magana kawai a ta sharing. Shikenan fa. To muna nan mu ma insha Allahu ta'ala Ƙungiya tana nan, za mu kafa ta kuma za mu je mu registration ƙarƙashin wannan tafiya tamu. Kuma Allah ya da duk matsalar da ta taso kan abin da ya shafi mutuncin addini, za mu yi tsayin daka a kai, insha Allah ta'ala. A wannan shine bayanin, insha Allah ta'ala. Bayani kuma na gaba sai kun ji mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma Professor Ishaq Akintola alherin, Allah ya kai masa, Allah ya yawaita mana irinsa, Allah ya ƙara mai lafiya. Kuma abin da nake so magana na ƙarshe shine, idan an samu wata ƙungiya na musulmai sun tunkara wata matsala da ake take tunkara musulmai, to kamata ya koda wasu ƙungiyoyin musulmai ba za su yi wani abu ba, su mara ma wannan baya kamar yadda su ma suke yi, suke mara ma ɗan uwansu baya duk da ba akan gaskiya yake ba. Kamata ya sai a mara masa baya. Amma za ka ga zai tashi shi kaɗai da shi kaɗai ake bari da abin. Yanzu maganan nan ma, wato limamin Area 10 shi ya turo mu wannan rubutun da ya yi, ko yaɗa shi ma ba a yi saboda ba a so a gani. Maimakon mu mun ji an yi, a tashi a goyi bayansa a nuna yayi daidai. A'a, matsala ce in ta taso kuma musulunci kake walita, idan wani ya taso maka kai kaɗai za a bari da abin babu supporting, saboda bakar hasara da muke da shi. Wani sai yana ganin tunda ba shi yayi ba, to babu supporting ɗin da zai baka. Wannan yana daga cikin cutar da ke damun mu. Da haka muna supporting ɗin Farfeso Akintola, Ishaq Akintola. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Kuma ya kamata mu gyara halin mu mutanen arewa da musulmanmu da shugabannin ƙungiyoyi. Ya kamata lalle lalle a haɗa kai, duk abin da wani ya tashi ya hango yana ganin taɓa musulunci ne, a goya masa baya kuma a nuna cewa ana tare da shi 100%. Wannan yana daga ciki abubuwa da ya kamata a ce mu yi. Dukiyarmu da muke tarawa da muke nema a kasuwanci da sauransu, in dai bai tafi ta harkan addini ba, billahi lazi babban hasara ne a rayuwanka. Wannan kawai shine magana, kuma saƙon kenan, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.